Su karanta, su rubuta, su haddace, kuma su karantas, amma duk da haka ana kiransu jahilai. To su waye masu ilimin? Ku zo mu duba tare ko hakan take a arewacin Najeriya. Da hannu aka rubuta wannan, Ƙur'ani sunan shi. Wannan tsarin karatun allo kenan, masu yin sa ana musu laƙabi da almajirai, amma sunan tsarin shine tsangaya. Asalin sunan almajiri daga Larabci ya fito. Ana nufin ɗan hijira, domin mafi yawan manema irin wannan karatu hijira suke daga garinsu zuwa wani don wannan ilimi. Kafin Turawa su yi kutse a Najeriya ta Arewa, Daular Borno ta yi nisa da tsarin karatun allo. A tsarin aka samu gogaggun masana a fannin kiwon lafiya, shari'a, tsimi da tanadi, kai kowane fanni ka ɗauka ilimi ne tsibi na addini a cikinsa ke tafiyar da shi. Zuwan Shehu Usmanu Dan Fodiyo kuma ya jaddada ƙarfin addini, aka faɗaɗa daular musulunci ta yi faɗi da nisa har wajen Najeriya. Daular Borno ta kamo ta gabas, daular Sokoto ta kamo ta yamma, suka haɗu suka tumbatsa. A arewar mu ta da, da ma wasu yankuna a yanzu, tun yaro yana ƙarami akan tsoma shi a tsangaya, a haka zai fara tun daga babbaƙu har zuwa mai wasila. Yana yi yana wanki, karatu na shiga jinin ƙwaƙwalwa da na so a zuciyar ƙauna da aiki. A haka har ya iya karatu da rubutawa. Bayan ya haddace izu 60 da rubutawa, ɗalibi ya zama alaramma. Mataki-mataki ne tun daga ƙolo har zuwa gangaren kafi gwani. Kaji mutum na rero Kur'ani kamar da ita aka yanke masa cibi.
ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا ثم لنحن أعلم بالذين هم أولى بها صليا.
Bayan ɗalibi ya haɗa 60, wannan shine shaidan ya iya ya huta. Akan yi musu bikin walima sun yi sauka, satifiket ɗin kammalawa kenan, wadda ita kanta tsara ta na gwanaye ne, don kuwa komai da ka gani a cikin nan da hannu aka yi su. Hakan shaida ne na wanzuwar tsarin ilimin a ci duniya da tsinke a shiga lahira a sha romo. Tun tale-tale haka tsarin ya yi ta fitar da manyan shehunnai, hanshaƙan 'yan kasuwa da gogaggun alƙalai a arewacin Najeriya. Gwamnatin sarakuna ne ke riƙe da makarantun tsangaya kafin zuwan Turawa. Komai na tafiya cikin tsari da ci gaba. Irin wannan tsarin ya sa sai da Turawa suka sha baƙar wuya kafin su iya cin arewa da yaƙi. Bayan Turawan kuma sun kama arewa sun yi zaman dirshan, sai suka fara hararan tsarin ilimin tsangaya. Sannu-sannu suka yi doka a rubuce cewa kowa jahili ne a yankin. Wannan mataki kuma na ɗaya daga cikin dalilan da ya sa manyan lokacin suka ƙulla gaba da ilimin nasara, har ma wasu ke ɓoye 'ya'yansu ko fita gudun hijira. Ko da Turawa suka kama aikin mallaka, mafi yawan ma'aikatan da suke musu aikin ofis daga tsangaya suka fito, bare ma ɓangaren alƙalanci da bitalmali, wato irin wani salo suka ɗauka na dankali ana cinka ana kushe ka. Sannan a hankali ilimin zamani na faɗi a wajensu, tsangaya na narkewa, don kuwa gwamnati ta tsaida zuba kuɗi, ta koma an wa makarantun zamani. Kuma abin mamakin, kuɗin da ake zuba makarantun boko harajin da 'yan tsangaya ke samarwa ne, don kuwa a lokacin su ne manoma, su ne 'yan kasuwa. Yanzu ma ma iya cewa duk wasu 'yan boko da ke takama sun yi karatu kyauta a da, da kuɗin tsangaya aka karantar da su. Bayan Turawa sun kama gabansu a 1960, gwamnatin farko ta Sardauna da Tafawa Balewa sun jawo tsangaya cikin inuwa, aka fara tsiyaya musu kuɗin tallafi da gudanarwa. A lokacin ne ma Sardauna ya samar da hukumar kula da ilimin Larabci da addinin Musulunci da a yanzu ake kiranta da NBAIS. Tsangayu sun fara murmurewa kenan sai ga juyin mulki. Kisan su Sardauna ya jefa tsangayu cikin dogon suma. Tun daga lokacin ilimin almajiranci ke farfadowa yana sumewa a hannun gwamnatoci daban-daban a Najeriya.
Abinci ya mai wuya, gun kwana ma ba tallafi, komai ya taɓarɓare kuma ba hanyar yin ƙorafi. Gwamnati na gani har masu kuɗi ba tallafi. Haba jama'ar gari, wane ne zai musu agaji?
Karatun allo na nan bai mutu ba, tsarin na nan wasu na amfani da shi. Rashin kula ya sa wasu fakewa da harkan suna halin iyalan shedan. Abin har ta kai kowa aka gani yana bara ana jingina shi da almajirai. Abin haushin ma, da yawan wasu masu ilimin boko a cikinmu har yanzu gani suke masu ilimin Kur'ani jahilai ne. Bincike ya nuna har yanzu makarantun almajirai sun fi na boko yawa a arewa, kuma ɗaliban tsangaya sun ninninka 'yan boko yawa, sai dai ba sa cikin tsarin more kasafin kuɗin ƙasarsu Najeriya kamar na 'yan boko.
The fourth order of the day is commencement of debate on the general principle of a bill for an act to establish National Commission for Almajiri Education and Out of School Children to provide for multimodal system of education to tackle the menace of literacy, develop skill acquisition and entrepreneurship programs, prevent youth poverty, delinquency and destitution in Nigeria, and for related matters, standing in the name of Honorable Shehu Balarabe Kakale and 18 other members.
Lokacin da ake karanto ƙudurin kafa hukumar ilimin almajirai kenan a Majalisar Tarayyar Najeriya. Wannan rana rana ce ta farin ciki ga duk ɗan ƙasa na gari, musamman namu Arewawa.
And entrepreneurship programs prevent youth poverty, delinquency, and destitution in Nigeria and for related matters. That the bill be read for the second time, Mr. Speaker.
Honorable Balarabe Shehu Kakale kenan, ɗan majalisa mai wakiltar Bodinga, Dange Shuni da Tureta Sokoto a Majalisar Wakilan Najeriya. Ƙudiri ya shiga karatu na biyu a majalisa, kuma Honorable Kakale da 'yan majalisu 18 ke ja masa ragama. Hatta shugaban majalisar na yanzu Gbajabiamila ya nuna farin ciki kuma ya shiga layin 'yan ayi-ayi a tsoma almajirai cikin roman kasafin kuɗin Najeriya. Idan ƙudirin su Kakale ya zama doka, almajirai za su sami hukuma tasu da za ta tsinka talauci, ta ba su damar baje kolin ilimi da kuma kasuwancin da aka san almajirai da yin su tun tale-tale, kuma duka wannan a cikin harshen iyaye da kakanni.
To masu kuɗi da ku har gwamnati sai ku yi agaji.
Wannan shi ake kira wakilci na gari. Masu goyon bayan haka ku taya ni da Allah ya da nufi, wanda kuma ba sa so kun saba lamba. Sai an jima.
In ba almajiri lallai kuwa an rasa malami.